Wannan ce dai matashiyar da ta kafa tarihi a arewacin Najeriya, inda a ƙasa da sa'a 24 ta yi shura ta kuma yi fice. Matashiyar, wanda wasu ke lakabi da mace mai kamar maza, ta ƙware wajen shiga gidajen matan aure tare da sace musu wayoyinsu da kuma yin amfani da wayoyi wajen sace musu kuɗaɗe daga asusun ajiyarsu na banki.
Budurwar nan ta je gidana ta ce za ta sai jog, bayan nan sai ta ɗauke min wayata ta fita da ita. Da na kira ta buƙaci in ba da 100,000 za ta ban waya. Bayan na tura 100,000 suka ja ni har Rijiyar Zaki, ƙarshe ba waya ba kuɗi.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta damƙe matashiyar mai shekaru 19 mai suna Shamsiya da ke unguwar Brigade a jihar ta Kano a ranar 21 ga watan Disamba.
Kawai zan je siyan abu ne, in na ga waya sai na ɗauka.
Shamsiya dai kan yi aiki ne tare da wasu mutum huɗu da ke taimaka mata, ciki har da ɗan adaidaita sahu da yake taimakawa Shamsiya wajen kai ta wuraren da za ta aikata laifuka. Sai kuma wanda ya ƙware wajen sayar da kayayyakin da aka sace, da kuma mai karɓar kayayyakin da aka sace, da kuma ƙwararre wanda ya ƙware wajen cire wayoyi daga makulli wajen gudanar da ayyukanta.
Wayoyin da ta kawo min ne gaskiya wanda na sani guda 10 ne kawai.
An ƙwato wayoyi guda shida daga hannun waɗanda ake zargi, yayin da bincike ke ci gaba domin gano sauran kayayyakin da aka sace. A shekarar 2024, mutane 30, ciki har da mata 29 da namiji guda, suka kai rahoton cewa Shamsiya ta sace musu wayoyin salula.